Taskar labarai. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji abin da ya kamata musulmi su yadda da shi, amma sun tsaya suna jayayya. Aƙalla shaguna 12 ne suka ƙone ƙurmus sakamakon wata mummunan gobara da ta tashi Alhamis ɗinnan da ta gabata a wata kasuwar siminti da ke babban birnin jihar Oyo. Za a ji abin da ya haddasa wannan gobara. An siyar da wani kare mafi tsada a duniya da kuɗinsa ya fi kuɗin bijiminsa. Za ku ji ko a ina ne. Haka zalika, idan kuna biye da shirin na Taska, za ku ji yadda gawar wata yarinya da ake kyautata zaton taɓata a ƙaramar hukumar Kura ta janyo wasu ke yaɗa labarin ƙanzon kurege. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin rahotannin da za ku ji a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewar, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi, lukui luwi, lumus tubus, kuma ya tsaye, tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Sosu. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mai tausayi da jin kan al'umma, wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo, domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci, domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
To madalla. Yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan, inda za mu buɗe labulen shirin namu na Taska da rahoton guzurin gobe alkiyama, wanda a yau zai bayyana abin da ya kamata musulmi su yarda da shi, amma sun tsaya suna jayayya. Domin jin ko menene, ga rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Wannan abu shine su yarda da ayar nan ta Alƙur'ani, wato aya ta 30 ta Suratul Shura, inda Allah Subhanahu wata'ala ya ce abin duk da ya same ku na musiba, to saboda abin da hannayenku suka aikata ne, amma a haka yana yin afuwa ga mafi yawan laifukan da kuka aikata. Ita wannan aya ana karanta ta, amma maimakon yarda a yi aiki da ita, mu gane laifukanmu ne suke jawo Allah ya janye albarka a al'amura, tsanani ya damu jama'a, Kowa ya tuba daga nasa laifin, sai muka koma nuna wa junanmu ɗan yatsa, laifin wane ne, shi kuma wanan ya nuna ɗan yatsa ya ce laifin wane ne, wai kowa so yake a ce da shi da ɓangarensa babu gudunmawar laifinsu. Mu sani, mu yarda kowa da laifinsa, mu tuba, to a nan mafita take, domin da da wani tsarkakakke bayan annabawa da mala'iku, to hakika da Ƙur'ani ya bayyana mana sunan ƙungiyarsa ko jam'iyyar siyasarsa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To an gaida liman, Allah ya saka da alheri ya kuma sa an faɗaka. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, shirin na Taska zai kuma yada zango ne a ƙaramar hukumar Kura don jin yadda gawar wata yarinya wadda ake kyautata zaton taɓata, 'yar asalin ƙaramar hukumar Kura da ke unguwar Kukan Naƙala, ta janyo yaɗa labarin ƙanzon kurege da kuma jita-jita cikin al'umma. Tun da farko dai ita wannan yarinya mai suna Aisha Uwa Ibrahim mai larurar taɓin hankali ta ɓata ne tun cikin watan azumin Ramadan, wanda yanzu haka wasu 'yan asalin garin na Kura suka tsinto ta a ƙaramar hukumar Kibiya tana gararamba a bakin titi. Nan take suka buga wa iyayenta waya kan cewar sun ga wannan yarinya da kuma neman umarnin a ba su damar su dawo da ita gida. Nan take kuma suka dawo da wannan yarinya. Tun da farko dai a kwanakin baya cikin watan azumin Ramadan an tsinci wata yarinya daidai lokaci ɗaya da ɓatan waccan yarinya ta farko, kuma ita ma kamar su ɗaya a gefen titin garin Ƙarfi cikin jini da raunuka, kuma rai yayi halinsa a ƙaramar hukumar ta Kura. Inda kuma tuni jami'an tsaro suka kai ta babban asibitin ƙaramar hukumar Kura, suka kuma sanar da hukumar Hisba bisa jagorancin babban kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Ali Alkasim, don yi mata sutura sakamakon rashin magabatan ita wannan gawar wannan yarinya. Ana tsaka da hakan ne sai iyayen waccan yarinya mai taɓin hankali, wato Aisha Uwa Ibrahim, suka samu labari, inda suka sanar da babban kwamandan Hisban na ƙaramar hukumar Kura cewar 'yarsu ce, inda hukumar Hisba ta karɓo ta aka yi jana'izarta. Duka dai a lokacin watan na Ramadan. Bayan kwanaki da kammala azumin watan Ramadan, sai gashi wasu bayin Allah sun gano 'yar tasu a ƙaramar hukumar Kibiya a bakin titi tana yawon gararamba, kamar yadda mahaifiyar yarinyar Habiba Ibrahim ta shaida wakilinmu na Taska, Ɗan Talata Uba Nuhu Kura.
Da kafa dai aka ɗauka aka yi la'akari da cewa ita ce. To kuma wani yana kama da wani, amma fuskar ta gaskiya ba wanda zai iya kallon fuskar ya ce zahiri ko waye, ba zai iya ba, sai dai hannu ko ƙafa. Ina zaune aka ce mana an gano ta a Kibiya, wa'anda suka ganta Eh, su suka yo waya suka ce kaza da kaza.
suka to da ita gida.
To ba a yadda ba gaskiya, sai suka turo da hotonta.
Kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Ali Alkasim, ya ja hankalin al'umma akan yaɗa labarin ƙarya.
Game da jita-jita da mutane suke ta yadawa na rashin tsari ko kuma na rashin kamanta dacewa na cewar wata mata ta mutu ta dawo. So muna jan hankalin mutane da dukkan musulmin da yake ke yin wannan furuci ya kamata ya binciki imaninsa. A koyarwa ta addinin Musulunci ba a taɓa cewar wane ya mutu ya dawo ba. Duk waɗanda suka ƙirƙiri technology na duniya ba wanda suka taɓa cewa sun tura sun ji labarin ya dawo. Domin musulmi ma yadda da wannan kamar kalmar da na faɗa binciki imaninsa. Domin Allah madaukakin sarki ai ya gaya mana cikin Suratul Maryam, wa kam ahlakna qablahum min qarnin, ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Ashe ba imani ne nagartacce ba mutum ya tunanin cewa wani ya mutu ya dawo. Duk musulmi ya yarda cewar duk wanda ya mutu sai kuma ranar alkiyama, ranar da Allah zai tashi mutane ya yi hisabi. Saboda haka ina da jan hankalin mutane da Allah da Annabi su kauce irin waɗannan yaɗa jita-jita. Mutum kuma irin san me zai zanga rubutawa, domin kana rubuta abin ma da zai taɓa maka imani. Wannan kuskure ne, bai dace ba, kuma bai kamata a ce gari irin Kura, gari irin na addinin Musulunci, gari irin da ake da almajirai, gari irin na Alkur'ani, a ce wani ɗan Kura yana wannan irin wannan rubutun. Wannan akwai kuskure, akwai rashin daidai.
Wata makociyar wannan gida mai suna Amina Haya Kura da ta je jaje wannan gida ta ce bai kamata mutane su dinga yaɗa jita-jita ba.
Na zo ne in musu jaje a matsayina na makociyarsu.
Kin ga ita wacce ake cewar ta mutum?
Na ganta, amma mun yi magana da ita. To wannan abu dai abu ne wanda Allah ya kaddara shi. Kuma Duka wanda isan kaddara ba zai zauna ina magana ta jita-jita. Ita dai wannan mamaciya kusan a ce wasu sassa daga na jikinta sun riga sun ɓace, ba lallai a gane ko menene ba. Kuma Allah ya hukunta sai an zo an mata sutura, Allah ya suturta ta. Kuma Allah ba inda baya ikonsa.
To da fatan dai Allah ya ji kan waccan yarinya da ta gabata, ita kuma Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Aƙalla shaguna 12 ne suka ƙone ƙurmus sakamakon wata mummunar gobara da ta tashi Alhamis ɗin nan da ta gabata da daddare a kasuwar siminti da ke babban birnin jihar Oyo, kamar yadda hukumar kashe gobara ta jihar ta tabbatar. Shugaban hukumar kashe gobara na jihar ta Oyo, Akinyemi Akinyinka, ya bayyana wa Taska cewa jami'ansu sun sami kiran gaggawa da misalin ƙarfe 11:02 na dare, inda kuma nan take suka tura jami'ansu. Bayan isassu sun tarar da shaguna da dama na ci da wuta, kuma nan take suka daƙile yaɗuwar gobarar. Ya ce gobarar ta samo asali ne daga wutar lantarki mai ƙarfi. Ya ce kuma an kare dukiyoyi da darajarsu ta kai biliyoyin naira a wannan kasuwa, duk da cewa shaguna 12 sun ƙone ƙurmus. To da fatan Allah ya mai da alheri, Allah kuma ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Masu sauraron mu, dai ku sha'afa, kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin namu na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Angwaye, amare, gauraye, sun so kusa katifar Unifoam. In mata kun gane kuma kun yi nazari, in dai da katifar Unifoam za ku samu samari, domin kwagwaro ɗin samari mun kai 100,000, in dai da katifar Unifoam mun yafe a bargado.
In mata ran aure mu mun daina tarkace, in dai da katifar Unifoam Abba kawai a
Ni yanzu budurwa in ba Unifoam a kai gidan wani, domin shago na saba kullum akan ta ne, naga kwana samun canji zai iya sawan jini, daga tsarin shagon ya fi tsarin ɗakin ki amarya.
In mata ran aure mu mun daina tarkace, in dai da katifar Unifoam Abba kawai a bargado.
To madalla. A ci gaba da kawo muku sana'o'i irin na Malam Bahaushe waɗanda yake yi domin dai neman abin kaiwa bakin salati. Kun je da Taska ta kawo muku sana'o'i iri-iri da Malam Bahaushe ɗin ke yi tun kafin zuwan Bature, inda a makon da ya gabata ma, idan masu sauraro ba ku manta ba, mun kawo muku sana'ar nan ta farauta, inda kuma a yau za mu zanta da Malam Abubakar Adam wanda aka fi sani da suna Bahago, inda zai yi wa Taska ƙarin haske akan sana'ar farauta da kuma daba. Ga dai Bahago.
A dawo lafiya ɗan liman jikan. Ya aka yi ɗan liman jikan liman ganin ba gona za a ba. A dawo lafiya. Yaro ko bai san jikin ba ya san kukanta. Allah dai sarki.
Ɗan yaro ko bai san jiki ba ya san
kukanta, Allah dai sarki. Dole a ji a gano tana maganin makareci.
Zan yi kira da matasa masu tasowa su guji sabgar daba. Sabgar daba ba abu bane mai kyau. Abu ne guda biyu zai iya faruwa a ciki, ko ka kashe ko a kashe ka. Ba ta wuce haka. Kuma sannan baka da daraja, baka da mutunci a idon jama'a. Kowa zai kalle ka a matsayin mutumin banza. Kuma bambancin ɗan farauta da ɗan daba ai ya kai nisan sama da ƙasa. Duk abin da aka kira daba, za ka iya ganin mutum da waya, ka tare shi ka ansan mai waya, ka ji mai ciwo. Duk abin da aka ce daba, za ka iya ganin mutum da babur, ka tare shi ka ansan mai babur. Duk abin da aka ce daba, za a iya samun ka a cikin sabgar jagaliyanci na siyasa. Amma harkar farauta muna da tsari sosai. Mu a nan inda muke a ƙarƙashin mai gidanmu, wallahi in baka da sana'a ma ba za ka zo ka bi mu yawo ba. In baka zaune da mutane lafiya ba za ka zo ka bi mu yawo. Abin da za a nuna wa wani ba za a ce duka ba. Abin da za a nuna wa wani a harkar farauta, wallahi tarbiyyar nan a gidansu ma babu ita. Dole sai ka ga mutuncin mutane.
A dawo lafiya ɗan liman jikan. Ya aka yi ɗan liman jikan liman ganin ba gona za a ba. A dawo lafiya. Yaro ko bai san jikin ba ya san kukanta. Allah dai sarki.
Yaro ko bai san jiki ba ya san kukan
da Allah dai sarki. Dole a ji a gano tana maganin makareci.
Malam Abubakar Adam kenan da aka fi sani da suna Bahago. Shirin na Taska yanzu kuma zai leƙa ne jihar Legas. Cunkus ɗakin tsimma makarinki sai an koma don jin yadda gwamnatin ta jihar Legas ta sanar da rufe wasu kasuwanni a jihar guda 13 sakamakon saba doka kan zubar da shara babu ka'ida. Cikin sanarwar da kwamishinan muhalli da albarkatun ruwan sha na jihar Tokunbo Wahab ya wallafa a shafinsa, ya ce matakin ya zama wajibi domin tsaftace muhalli da inganta lafiyar al'ummar jihar. Kwamishinan ya ce an ɗauki matakin ne bisa la'akari da dokokin kare muhalli na jihar da aka yi wa gyaran fuska shekarar 2017 da nufin tabbatar da zuba shara a wuraren da suka dace da kuma bin dokokin gwamnati. To idan kunne ya ji dai, aka ce jiki ya tsira. Yanzu haka dai an siyar da kare mafi tsada a duniya, karen da kuɗinsa ya fi kuɗin bijimin sa, karen da baya cin yaɗi ballantana kifi. To domin jin a inda aka sai da wannan kare, ga wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa da ya lalubo mana labarin.
Taska tana tafe da labarin wani kare wanda kuɗinsa ya fi wani ɗan ƙaramin bajimin sa. A kwanan nan ne wani mai kiwon karnuka a Indiya ya biya rufi miliyan 500, kwatankwacin naira miliyan 8 da miliyan 943 da dubu 481 domin sayan wani kare na kyarkeci wanda yake jinsi ne irin na karnukan nan wanda suke zaune a cikin tsaunuka, wanda hakan ya sa karen ya zama mafi tsada a faɗin duniyan nan. Karen mai suna Grenabad, an bayar da rahoton cewa an yi kiwon karen wanda yake shine mafi tsada a faɗin nahiyar Amurka, kuma ya zama na cewa kare mafi tsada a faɗin duniya wanda yake an fito da shi ne daga ƙasar Indiya. Mai karen ya shaida majiyar Taska cewa saboda tasiri da tsarin karen, wanda yake kare ne yana da wata 6 da haihuwa a duniya, kuma kare ne irin na ƙasar Indiya wanda yake mai launin kyarkeci. Yace bugu da ƙari, jinsi na wannan kare bai san sha'awa ba, yana da wata irin baiwa da Allah ya masa wanda yake jujjuya jikinsa inda ya so, kuma kare ne fa da baya cin tuwo ko dusa, illa dai yakan ci nama mai kyau, baya cin yaɗi, sannan yakan ci kifi mai kyau, baya cin kan kifi. Wannan kare da yanzu haka a faɗin duniya babu kare mai tsadarsa, an buga gwanjansa ne a ƙasar Indiya kuma an siye shi. A bara ya sayi wani kare jinsin chow chow wanda ba kasafai ake samun irinsa a faɗin duniya ba, kuma wannan kare ba ana yin kiwo sa bane dan banza ko a fita farauta da shi ba, a'a, akan ajiye karen ne a gida, domin a ce wasu duk gidan da aka ajiye wannan kare, gidan kan ƙara kyau da kuma ƙara kwarjini. Ya riga ya fara amfani da wannan kare don dawo da martaba da kuma jarinsa, inda yake nuna wannan kare ga manyan mutane da tarurruka na duniya, wanda shi kuma ake ba shi kuɗi yayin da duk ya kai wannan kare. To mai sauraro, ka ji fa kare wanda baya cin kifi ko ya ci nama sai da faffe ko soyayye, amma gashi kuɗinsa ya fi na ɗan wani bajimin sa. Ga mai son siyan wannan kare ya karkaɗa ya ƙasar Indiya. Mu dai ba da ni ba, ba kuma da iyalin Taska ba. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To a gaida ɗan mutanen Hausawa. Muna dab da kammala shirin namu na Taska ne sai ga wata baiwar Allah ta shigo ɗakin namu na Taska, inda ta ce ta zo ne domin dai taimakawa mutumin nan da ta ji a cikin Taska ya shigo ɗakin Taska yana neman taimakon kuɗi ₦5,500 da zai sayi maganin ciwon ido da aka rubuto masa a asibiti. To wannan baiwar Allah dai da ta nemi Taska ta sakaye sunanta, ta kawo wannan bawan Allah kuɗi ₦6,000. Don haka idan ya ji sai ya zo ɗakinmu na Taska a gobe Asabar idan Allah ya kai mu, da misalin ƙarfe 11, ko kuma ranar Litinin ya nemi Nura Isa Ado Ya Kasai don ya ba shi kuɗin nasa ₦6,000. Taska za ta yi amfani da wannan dama don gode wa ɗimbin al'ummar da suke taimakawa al'umma idan sun ji suna neman taimako, da kuma masu yin addu'ar Allah ya sauke. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya kai ladan mizani. To wannan kenan. Sai dai kafin na yi sallama da ku, zan karanto kaɗan daga cikin rahotannin da kuka ji a shirin na Taska. A rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, an ji abin da ya kamata musulmi su yadda da shi, amma sun tsaya suna jayayya. Kun kuma ji yadda aka sayar da wani kare mafi tsada a duniya da kuɗinsa ya fi kuɗin bijiminsa. To da haka ne shirin na Taska zai sanya aya.
Sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu, sai Sani Musa Ƙofar Wambai wanda shine i hidimar tattara min sautin zuwa gare ku, ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a ci gaba da sauraro lafiya.